To fa, Baba Bola Tinubu yana cikin babbar matsala a halin yanzu, kuma idan har bincike da zargin da ake akan shi ya tabbata fa, ba shi ba takarar shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Wanda ba sani ba, Donald Trump, ko in ce babban Attorney General da Donald Trump ya naɗa fa, ya ce zai bi umarnin kotu wajen sakarwa da jama'a wannan record ɗin da ke ɗauke da bayanan da ake zargin Baba Bola Tinubu ya yi hada-hadar miyagun ƙwayoyi a shekarar 1990 a Chicago, kuma ba hada-hadar miyagun ƙwayoyi kawai ne ba, har da money laundry a cikin wannan takaddun. Kuma kamar da na gaya muku, idan aka fitar da waɗannan records ɗin ko files ɗin fa, aka tabbatar cewa Baba Bola Tinubu yana da irin wannan laifuffukan fa, to babu shi ba takarar shugaban ƙasa a Najeriya kenan. Idan farin ciki za ku da jin wannan labarin ko bakin ciki za ku kuka sani, amma ne saka muku labarin abin da ke faruwa. Kuma nan da kwana 10 ake so a saki wannan records ɗin, domin wannan attorney general ɗin mai suna Jeanine Pirro fa shi ya buƙaci da a bashi kwana 10 zai bi umarnin kotu don saka da jama'a wannan files ɗin da kuma records ɗin. Kamar da kuwa sani, akwai labarai da yawa da suke yawo akan Baba Bola Tinubu. Wasu ƙarairayin siyasa ne, wasu kuma gaskiya ne, wasu kuma zarge-zarge ne. A cikin labaran akwai irin waɗanda ake zargin da cewa takardun karatun shi ma ba na gaskiya bane ba. Sai kuma wanda ake zargin Baba Bola Tinubu da harara da miyagun ƙwayoyi, a inda wani activist na ƙasar America mai suna Aaron, full name Aaron Greenspan, a inda yake cewa ya karɓo takarda daga FBI ya wallafa ta, inda yake cewa fa ana ya ga sunan Baba Bola Tinubu da wani Muiz Adeboyega Akande da Abiodun Agbale a cikin zargin da ake na harkar miyagun ƙwayoyi, cocaine wato kenan ko. Wannan ya faru tsakanin 1980 zuwa 1990. Sannan kuma still bugu da ƙari, a shekarar 1993 akwai zargin da ake na hada na money laundering kimanin dala 460,000 da yan kai. Ta ɓangaren Baba Bola Tinubu ya karyata, ya ce fa wannan duka zargin siyasa ne, ana so a bata masa suna, kuma duka bayanan da suke yawo tsofaffi ne, babu wanda ya kama shi da laifin ya aikata abin da ake zargin sa da aikata. To ba dai kamar da na gaya muku, nan da kwana 10 wannan takarda ta shigo ta fantsama a jama'a, kowa ya ganta. Ni kuma idan wannan takarda ta fito, zan karanta muku abin da ke cikin ta tun daga farko har ƙarshe. Da haka Allah ya je da mu alkhairi, kuma zan ce Allah samu dace. Fa Alhaji Aliko Dangote yana cikin babbar matsala, domin ana shirin a koro shi, a hana shi gina refinery da yake so ya gina a ƙasar Kenya, ko in ce East Africa. Kana ta gaskiya, Tura sun sako Alhaji Aliko Dangote a gaba. Wai ku ji World Bank ne da IMF suke gaya wa ƙasar Najeriya da kuma East Africa da kada kada su yadda refinery ta hana su shigo da fetur da ƙasar waje. Suna cewa Dangote yana monopoly. A taƙaice dai abin da Turawa suke nufi shine fa ku dinga bari muna shigo muku da mai ma da ƙasar waje, domin Dangote da ya buɗe refinery fa ya kashe mana kasuwa, ya hana a shigo da mai. Kuma idan ba manta ba, daman kafin a buɗe wannan refinery ta Dangote fa an yi ta taɓurza da NNPC. Kuna ganin kusa da cewa ma abin ba daga NNPC yake ba, daga waje yake fitowa. Daga cire wannan rigimar da aka yi da Dangote a Najeriya akan wannan masu sai da man fa suna tsoron da cewa zai kashe musu kasuwa, abin da ke faruwa a Central Africa, East Africa. Mun Dangote ya yi magana da shugaban ƙasar Kenya William Ruto, Museveni na Uganda, South Sudan, da cewa zai gina musu refinery saboda zai rage, zai taimaka a ƙasar su wajen rage mata nauyin jira sai an shigo mata da mai daga waje, tunda su ma suna da arzikin man fetur ɗin su daidai gwargwado. To fa shine World Bank da IMF suka shigo labarin, suke cewa kada su kuskura su yadda a gina musu refinery, domin fa Alhaji Aliko Dangote monopoly zai yi a ƙasar su. Abu da ku sani ba shine yaƙin da ake yi a Middle East fa ya sa arzikin Alhaji Aliko Dangote ya lunku linkin balinkin, domin yana sai da mai sosai. Kuma su waye kasuwarsu ta mutu? Alhaji Aliko Dangote a taƙaice dai yayi ciniki sosai da ake yaƙin nan na Middle East. To yanzu shine fa IMF da World Bank suka garzaya suka je suna ziga 'yan Kenya da cewa kada su yadda. Kai ma iya Kenya suka tsaya suna ziga ƙasar Najeriya da cewa fa kada su yadda ana su shigo da mai daga ƙasar waje. Ba sai an gaya muku ba, Dangote Refinery kaɗai ta kashe wa kamfanonuwan ƙasar waje ƙarfi a Najeriya irin su Total da sauransu. In sai wa ƙasar Saudi Arabia aka alal misali ce ƙasar Saudi Arabia dole sai tana shigar musu da mai da ƙasar waje. Kun san wargi waje yake samu. Har ga shi Dangote so yake ya zama da cewa fa ayan Afirka sun tsaya da ƙafafuwansu, kuma abin da suke gani kenan fa da wannan refinery din shine abin yake tayar musu da hankali. Ɗan Najeriya na gwammace da cewa Dangote Refinery ta dinga siyarwa idan ma monopoly. Amma dai ku me ra'ayinku? Mu haɗe a kuma ni Alhaji Abdul Rajiya, Allah samu dace. Ba sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wata kishiya ta guntule kan kishiyarta ta kashe ta lahira saboda ta leƙa ta a banɗaki. Kuma wannan labari ya faru a garin, ba ku sunan garin ba, ba so na shi ku ji. Ita wannan kishiya mai suna Safiya Usaini mai shekara 20 fa ta ɗauko adda ne a inda ta nufi kishiyar nan fa ta dinga sarawa har sai ta raba kanta da jikinta baki ɗaya ta aika ta lahira. Da ita da bakin ta shirya da cewa fa akan ta leƙa ta a ban ɗaki ne. Mutane sun ce fa wannan fa yafi ƙarfin leƙa ban ɗaki. Akwai wata makarciya a ƙasa, amma dai ga da labarin ya kasance. Wannan labari ya faru a wani ƙauyen Loko da ke Takai Local Government da ke jihar. Abin da bai zama clear ba shine ita ce amarya ko ta ce uwar gida. Abin da ya tabbata da an ce ita dai wacce ta kisa mai suna Safiya shekarar ta 20. Dai wacce aka ce din sunanta Safiya Sale, amma har yanzu shekarunta bayanan shekarunta bai bayyana ba. Kai tsaye a gurfanar da ita a gaban kotu, kuma mai alkali ko in ce ya buƙaci mai gurfanar da ita ya buƙaci a shawarci a nemi shawarar gwamnati fa kan hukuncin da za a ɗauka a kanta. Kuma ta tabbatar da cewa fa dalilin da yasa ta yi mata wannan aika aika fa saboda tana zargin da cewa ta leƙa ta a ban ɗaki ne. Kai na mai baku labarin da bai da cewa kan leƙa ban ɗaki wai zaka ɗauki mutum ka sassara masa adda ba, akwai wani abin da yake zuciya, ko kishi ne ko mene, Allahu alam.
Daga zuwa 29 ga watan nan fa za a yanke mata hukuncin laifin da ake tuhumata da shi. Kuma labarin ya faru ne a farkon watan Julai nan da a tsakiyar Julai, ina ga wata ɗaya da ya gabata kenan. Amma dai imani, rashin imani ya kai ina ka ɗauko adda ka dinga sassara mutum har sai ka cire masa kai da suna ya aka abin ɗaki, abin ma hankali ba zai ɗauka ba. Amma ku a ganin kuna ganin cewa wannan abin akan zargin leƙa ban ɗaki ne nan, dan ka leƙa mutum a ban ɗaki ya maka wannan duka. Kullum shawara da nake baku shine kada zuciya ta kwashe ka je kashe wani ka zaka ci gaba da farin ciki a rayuwa. Farko kai da farin ciki har abada, sannan kai da yanci har abada. Gani ga wani ya isa wannan tsoron Allah. Mutane da yawa da suka kisa suna prison a halin yanzu. Don haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu alkhairi, ya sa mu dace. Sai da babu da mummunar kaddara. Ni na Alhaji Abi sun kuna gargajiya. Allah sa mu dace. Idan wani sabon abu fito zan so sanar da ku. Allah sa mu dace. Fa Alhaji Aliko Dangote yana cikin babbar matsala domin ana shirin a koro shi a hana shi gina refinery da yake so ya gina a ƙasar Kenya ko in ce East Africa. Kana ta gaskiya tura sun sako Alhaji Aliko Dangote a gaba. Wai ku ji World Bank ne da IMF suke gaya wa ƙasar Najeriya da kuma East Africa da kada su yadda refinery ta hana su shigo da fetur da ƙasar waje. Suna cewa Dangote yana monopoly. A taƙaice abin da turawa suke nufi shine fa ku dinga bari muna shigo muku da mai ma da ƙasar waje, domin Dangote da ya buɗe refinery fa ya kashe mana kasuwa, ya hana a shigo da mai. Kuma idan kuma ta daman kafin a buɗe refinery ta Dangote fa an yi ta taburza da NNPC. Kuna ganin kusa da cewa ma abin ba daga NNPC yake ba, daga waje yake fitowa. Daga cire wannan rigimar da aka yi da Dangote a Najeriya akan wannan masu sai da man fa suna tsoron da cewa zai kashe musu kasuwa, abin da ke faruwa a Central Africa, East Africa. Mun Dangote ya magana da shugaban ƙasar Kenya William Ruto, Museveni na Uganda, South Sudan, da cewa zai gina musu refinery saboda zai rage, zai taimaka ƙasar su. Zai rage mata nauyin jira sai an shigo mata da mai daga waje, tunda su ma suna da arzikin man fetur din su daidai gwargwado. To fa shine World Bank da IMF suka shigo labarin suke cewa kada su kuskure su yadda a gina musu refinery domin fa Alhaji Aliko Dangote monopoly zai a ƙasar su. Abu da ku sani ba shine yaƙin da ake yi a Middle East fa ya sa arzikin Alhaji Aliko Dangote ya lunku linkin balinkin domin yana sai da mai sosai. Kuma su waye kasuwar su ta mutu? Alhaji Aliko Dangote a taƙaice yayi ciniki sosai da ake yaƙin na Middle East. To shine fa IMF da World Bank suka garzaya suka je suna zuga yan Kenya da cewa kada su yadda. Kai ma iyakin suka suna zuga ƙasar Najeriya da cewa fa kada su yadda ana su shigo da mai da ƙasar waje. Ba sai an gaya muku ba, Dangote Refinery kai ta kashe wa kamfanonin ƙasar waje ƙarfi a Najeriya irin su Total da sauransu. In sai ƙasar Saudi Arabia ka alal misali cikin Saudi Arabia dole tana shiga musu da mai da ƙasar waje. Kun san wargi waje ke samu. Har ga sashi Dangote so yake ya zama da cewa fa an Afirka sun tsaya da kafafunsu, kuma abin da suke gani kenan fa da wannan refinery shine abin da ke tayar musu hankali. Ɗan Najeriya na gwammace da cewa Dangote Refinery ta dinga sayarwa idan ma refinery monopoly. Amma dai ku me ra'ayinku? Mu haɗe akwai sani Alhaji Abdul Raji, Allah samu dace. Fa ga miman abubuwan da suke faruwa a Najeriya wanda in dai baka san su ba akwai babbar matsala. Na farko, Malam Amin Daurawa ya ce a gaya wa masu gwada addini siyasa fa da musulmi da musulmi su takarar siyasa, wato Muslim Muslim, da Kirista da Kirista su takarar siyasa, ko kuma Kirista da musulmi su takarar siyasa fa duk ɗaya suke a matakin siyasa. Sai labari na gaba, idan ka san EFCC ta taba ƙwace kuɗin ka fa to kana ruwa, domin Babu Tinubu ya umarci EFCC ba da su ƙwace wannan, su ɗauko kuɗin da su ƙwace fa su narka shi a harkar ilimin Najeriya. Kuna ganin cewa hakan mataki ne mai kyau? Shi kuma Atiku Abubakar cewa ya fa babban dalilin da yasa ya ki ɗauko Bola Tinubu ya masa mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 2007 fa saboda baya son ya Muslim Muslim ticket. Kuma ka ketara labarin duniya fa, yau addinin musulunci yayi bako domin tsohon ɗan ƙwallon ƙafa na Brazil wato Roberto Carlos ya karɓi addinin musulunci. Suka ministan Abuja wato Nyesom Wike fa cewa ya da Bola Tinubu ya ne ya ƙwace shugabancin gwamna na jihar Osun fa da shi kaɗai zai tura, amma Bola Tinubu bai da interest akan jihar Osun, shi sai ya ƙyale su. Ya tura saƙon nan ga wanda suka gana cewa Bola Tinubu zai iya zarcewa ba ya kasa ƙwace jihar Osun, cewa ya bai niyya ba ne ba. Sai labari na gaba, a halin yanzu ƙasar China ta dage su take sai ana amfani da kuɗin ta wato Chinese yuan fa a Africa. Kuma in dai ƙasar ku ta taɓa ciwo ƙasar China bashi fa, to fa kuma fa za a iya saka muku wannan abu. Wasu na ganin cewa fa za a iya zuwa a tilasta 'yan Najeriya fa domin Najeriya ta ciwo China bashi bila adadin. Idan muka tsallaka jihar Kaduna kuwa, sama da lecturers 200 ne fa suka resign suka ajiye aikinsu a jami'ar Kasu. Mutane suna ganin cewa wannan ba ƙaramar asara bace ga wannan jami'a, amma fa gwamnan Kaduna fitowa ya ce fa guda 50 ne kaɗai suka bar aiki. Ko me gaskiyar lamari, 'yan Kaduna ku zo ku ba mu labarin abin da ya faru a comment section. Yana labari na gaba, an naɗa Professor Bashir Aliyu fa a matsayin shugaban majalisar da ke aiwatar da harkokin bankunan non-interest da ke ƙasar Ghana. Ce Professor muna Allah sanya alkhairi. Shi kuma labari na gaba fa, ɗaliban jami'ar Ahmadu Bello University ne fa za su wakilci Najeriya a gasar University ɗin duniya. Sai labari na ƙarshe fa, a halin yanzu ƙasar Saudi Arabia, Turkey da Pakistan sun kulla haɗakar defense, wato alaƙar tsaro. Sun yi signing wannan agreement ɗin nasu ne fa a garin Makka. Tambayar da kowa yake shine, shin tsoron ƙasar Iran ne? A'a. Tsoron America ne? A'a. Tsoron Isra'ila ne? Ba tabbas, amma ba abin da ya tabbata shine fa sun yi signing dokar tsaro wato defense agreement a tsakaninsu. Babba abin tambaya shi a cikin wannan labarin, wannan ne ya fi muku siga? Mu haɗe a comment ni Alhaji Abis na gargajiya, Allah samu dace. To fa albishirin ku za a ce domin wani scientist ya kiro ta sabuwar na'ura ta dinga bin saurayi tana kashewa, kuna bacci kuna miƙe kafa. Ku kalla sukan mata ƙwaro ya gudu, kun gani, kun ga tana bin ƙwaron, kun gani, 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 ta kashe shi. Ku kalli sanda ta kashe ƙwaron, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani. Shi wannan injiniya sunan shi Alasto sana inda ya kiro wannan na'ura ko in ce drone fa mai bin ƙwaro duk inda take ta kama shi. Kun gani, drone din is very sensitive, kun gani yana dan motsa ƙwaron ne a saman ta fa. Kun gani dan ƙaramin ƙwaro, kun gani is very sensitive, tana kama shi. Ita wannan na'ura kamar mai gadi ce, a inda zaka ce mata ke ki je ki gaje min nahiya kaza kaza na mata fa, to ba ta bari sauro ko wani abin ya shigo wannan wajen ba. Ko ba ya ka sauro kawai ba ka ce mata ƙuda kake so tana shigo maka ɗaki ko kuma ƙuda kake so ta kashe maka wanda ya shigo maka ɗaki, za ta kama ta kashe su.
Kuma ba wai hankali take tafiya ba, da gudu take bin, za ta iya detecting ɗin ƙwaro duk inda yake, je ta kamo shi, ta kashe shi, ta kore shi. Nan farkon sanda aka fara gwada ta, butterfly take farawa, ta malam buɗe mana littafi, daga baya kuma fa tana kama sauro da ƙuda da duk wani ƙwaro da kuka sani. Kamar ta gani a wannan bidiyon, duk kanta sauro fa tana bin shi ta kamo shi ne, da gudu take bin shi ta kamo shi, ba ma ta ɗaga masa kafa, tana detecting ɗin shi ta kamo shi. Shi wannan injiniya sunan shi Alex Toussaint, ɗan asalin ƙasar France ne. Kuma aikin da suke a wannan kamfanin nasu mai suna Tonel fa shine nan fa haɗa waɗannan na'urori fa domin kama sauraye da kuma ƙwari. Kuma wannan na'ura, ko in ce wannan drone ɗin fa, ba ta fi nauyin 40 grams ba, ba ta da nauyi, shi yasa take da faman gudu fiyu biyu take bin su take kamo su. A halin yanzu suna ganin da cewa fa wannan na'ura ta ishe ka da ƙara idan kwanta kana bacci tana maka gadin sauraye. Wasu suna ganin da cewa fa to ƙwarar sauro da ƙarar drone wanne zaka iya ɗauka? Ko mutane da yawa suna ganin cewa fa wannan hutu ne zo 'yan adam, don ba magana ka dinga bin kuda ko kuma kana bin sauro ka ce kai za ka kashe shi. Yanzu kana kunna ka ce ke kawo min sauro, za ta kawo maka shi. Ke kashe min sauran ɗakin nan, ke kake ba sauro ya shigo. Duk za ta hana su shigo maka inda kake. Idan kuma muka dawo gida Najeriya fa, mu wannan saurayen ƙasan ba su yi wannan abin yau ba, sai cajin ta ya ƙare ma bata kama saurayen ba. Sai na cajin ta ya ƙare ta bar saurayen. Wasu na ganin cewa abu ne da ya kamata a ce an kawo shi Najeriya domin da cewa fa wannan ci gaba ne. Wasu suna ganin cewa fa saurayen Najeriya fa wannan gudan wayo za su mata, domin yadda 'yan Najeriya suke da wayo haka saurayen Najeriya suke da wayo. To ba abin tambaya nan shine, shin kuna ganin cewa ya dace a kawo ta Najeriya ko kuwa? Mu haɗe a kuma shi ni Alhaji Abis ɗinku na gargajiya, Allah sa mu dace. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin an tsinci gawar wata budurwa a hotel a inda ake zargin saurayinta da kashe ta. Ba kashe ta yi ba, har da shan jinin ta. Wai me ke faruwa a hotels ɗin Najeriya ne? Inda kakarin mutuwar ta ne ma fa ka ya sa mutane suka ji ihun ta fuska suka kawo mata ɗauki fa, suna zuwa suka tar da cewa fa ya mata wawa keken yanka a wuyanta fa, wanda kai tsaye aka ce jinin ta ma ya mata. Inda zan fara wannan labarin shi wannan bawan Allah sunan shi Ali Haruna, ɗan shekara 27, ɗan asalin jihar Borno ne amma mazaunin Adamawa ne. Da bakin sa shaidawa manema labarai da cewa fa na farko shi bai taɓa yin wancan abin ba, wato zina da shi da wata. Shi istimina'i yake yi, kuma a wannan karin ma abin da ya faru sai da suka gama shaye-shayen suka gama yin wancan abin nasu fa tukunne ya aikata abin da zai aikata. Kamar da na gaya muku, kakarin mutuwar wannan budurwar ne yasa aka kawo mata ɗauki, ana zuwa aka da cewa fa ya mata keken yanka a wuyanta. Kuma wannan abu ya faru a hotel ne mai suna Novex Hotel da ke Girei, Adamawa Local, Adamawa State. Babbar tambayar da ake yi shine, idan har bai da niyyar kashe ta ba, me yasa ya tafi da wuka? Ya ka abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa shine fa sun sha taba wiwi, sun gama yin wancan abin nashi fa, sai mai faruwa ta faru. Ya iya faɗi dalilin da yasa ya wacce aika aika. Wasu na zargin da cewa fa wannan kamar tsafi ne nan ko kuma wani abin da aka bashi lakabi na aka ce ya budurwa ko wani abin. A wata majiyar ma sun ce da bakin shi tabbatar da cewa fa ya sha jininta. Idan ba ku manta ba, na gaya muku kakarin jama'a ne kakarinta ne na mutuwa ya sa aka zartar da ita fa, ana kai ta asibiti aka tabbatar da cewa ta rasu. Shi kuma nan take rundunar 'yan sandan jihar Adamawa fa suka damƙe shi suka riƙe shi. Kun ga masu zuwa hotel ɗin nan fa, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Domin kun ga ku je ku keɓe da wanda ba ku san shi ba, ba ku san halayyar shi ba, haɗuwar bariki. Mutane yanzu sun ɓaci da tsafe-tsafe da asirce-asirce da mugun hali. Ba wai mata kaɗai ba, har da mazan ma. Yaushe mace ta yanke wa namiji wancan abin nashi a jihar Kano ba mu daɗe ba. Cikin wannan shekarar ni kai na kawo muku rahoton labaran yadda mazaje suka mutu a hotel wajen guda uku. Ni dai kusan shawara nake ba, kuma iyakacin da ku ni a social media na sai na baku shawara gaskiya. Allah subhanahu wataala ya shirya mu baki ɗaya, ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya mishka da imani. Ni ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya. Allah sa mu dace.